Bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Arewa a Yau TV, shiri na musamman ne za mu kawo muku a daidai wannan lokaci tare da ni Fatima Esdoma, kamar yaushe, kamar yadda aka saba. A yau da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala muna tare ne da ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar Gulani, Gujiba, Tarmuwa da kuma Damaturu. Ba kowa bane illa Honorable Abdullahi Kukuwa. Ya saba, ba wai yau ya fara ba, dawowa yi a mataki na biyu. To za mu so mu ji, aka ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗin saurara. Duba da yau mun zo mun ga dandazon al'umma a ƙofar gidan shi, to za mu ji musabbabin wannan taro mai albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so cikakken sunanka da kuma matsayinka.
To, alhamdulillahi, ni suna na Honorable Abdullahi Usman Kukuwa, haifaffen garin Kukuwa, Gulani Local Government a Yobe State. Ni shahararren ɗan siyasa ne, domin me an zaɓe ni sau ɗaya, sau biyu, sau uku a majalisar jiha ta Yobe State. Daga baya aka zo aka sake zaɓana a majalisar tarayya, na je na yi shekara 3.5, na dawo. Kuma yau Allah cikin ikonsa an kada ganga, kuma na ga na dace in fito, domin me kullum mutane suna zuwa suna kira a gare ni cewa fa na a wannan wurin gaskiya ba ƙaramin gibi ba ne a gare su. So shine yasa na fito, kuma Allah cikin ikonsa kaga ko kuma kinga yanda dan su zo jama'a suka fito. Wannan tara ne fa, na je ne na karɓi fom, na cika fom, an yi tantance ni, shi ne zan tafi gida, suka ce to bari zai su tarbe ni. Kamar yaro, kamar uba ne ko uwa ce ta fita anguwa ko kuma ta je wani gari na kwana ɗaya biyu ta zo, yara ko ta dawo ko ya dawo gida, to za ga yara suna gudu, "Woyoyo baba, woyo baba." To shine abin da ya faru kenan yau.
To masha Allah, duba da irin ƙauna da soyayya da al'umma suke nuna maka, musamman na mazaɓinka, kamar ita jihar, mu ce ƙaramar hukumar Gulani, Damaturu, Tarmuwa. Wani irin tanadi kai musu idan suka sake baka dama aka zaɓe ka a karo na biyu?
To alhamdulillah, Hausa suka ce da mai kama ake kota. Saboda haka sun ga cewa zan iya ne, domin sun gwada, sun gani kuma sun tabbatar. Shi yasa suke ganin cewa idan suka sake bani dama, abin da na musu a baya, suna ganin cewa zan ɗora ne ba da yan gaza ba.
Akwai buri, akwai manufa, duba da kayi a baya, akwai burin da za mu iya cewa baka yi da cika shi ba. Kana da ra'ayin idan Allah ya baka dama ka sake dawowa, ka ga ƙalubale da dama a wayannan yankunan, za kuma ka gyara musu, duba da yanayin yadda suke ƙaunar ka suke cewa ka dawo. Menene wannan burukan, me ka hango?
To akwai buruka da yawa, kuma akwai gibi da yawa wanda nake so in cimma kuma ban samu damar cimmawa ba.
Kamar me da me?
To yanzu idan kuka duba, so da yawa bayan bana wakiltansu, amma suna zuwa min da kuka na rashin ruwan sha.
Na rashin ruwan sha.
Rashin ruwan sha.
A wannan yanki.
A wannan yanki ma particularly ko kuma musamman yankin Tarmuwa Local Government.
To yankin Tarmuwa Local Government, idan har suka zaɓe ka, kana da tabbacin za ka samar musu da wadataccen ruwan sha?
Ba wada in kika ce wadatacce, ba zan iya ce zan iya wadatar da su 100% ba. Amma zan iya gwargwadona, domin a wancan karo da suka bani dama, ina ga na toni borehole fiye da 20. So ganin wannan, kasan aka ce ruwa ita ce rayuwa. So suna ganin cewa idan na zo ɗin fa, gaskiya abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya, zan yi ƙoƙari in taimaka musu.
Mun ji fannin Tarmuwa, idan muka da cikin Damaturu kuma, wani fata kake da su, wani wannan ne aka
To. Damaturu wato is a abin nan cosmopolitan abin nan location ne, wato wuri ne wanda na kai ka zo, ni ma na zo, yana kunshe da